Mijin aljana, mijin aljana.
Mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana. Miji mabuɗin wahala, gaskiya daga ƙinta sai ɓata.
Kai, kuna jira? Ko ma waye, ku kawo min shi ofis. In ma mijin aljana, in ma ba mijin aljana bane, ku kawo min shi ofis yanzu yanzu nan. Kuna ji na ko? In ga wayar ka kai. Waya.
Hold on, sir. Take your phone.
Wannan shirman banza, shirman wofi. Tun ranar da mijin aljana ya shigo hannuna, to tabbas zai gane ba shi da wayo.
Sorry, sir.
Sai na yi masa abin da bai
Ku yi haƙuri, an samu saɓani. Ba shi aka kama ba, amma in dai mun kama shi, za mu kawo muku shi har nan gurin mu gama da shi gaba ɗaya. Ku yi haƙuri, za a fito. To mu je ofis gaba ɗaya, ku mu je ofis. Kai malam, same na ofis.
Mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana, mijin
Ta haihu ko? An haihu mun yaya shida. Ya ta haihu. Da me da me aka samu?
A ba haihuwa ce ba, faɗuwa ce. Shi na ce za a kai ta asibiti, bari in zo in faɗa maka.
Ka ce kuɗi ake nema ma a wuri na, ashe ba haihuwar ta yi ba. Da na faɗa kanki magana kuɗi ce na san.
Yanzu matar taka ta faɗi, ka ce magana kuɗi ce?
To yanzu kuɗin zan bayar ko wani abu zan yi?
A'a, ba kuɗi za ka bayar ba, ta dai ce a siyo mata kaza.
To. Ɗaya.
A siyo mata rufaida.
Biyu.
A siyo mata dabinan ajuwa.
Su ma 'ya'yan da suke so?
Eh. Hakan nan za ka je ka nemo mata. Tunda da tsohon ciki ta faɗi, ya za ka yi?
Kuma alhajin nan ba zai sallame ni ba, daman cewa yau sati na biyu dinga tura mai gate in baƙi sun zo. Kuma gashi baya nan.
Zuwa za ka yi ka nemo.
To, na gode, na gode, eh, na zo ni, eh, na gode.
Samu da rashi duk na Allah ne, yadda da kaddara imani ne.
Zan huta ta kai.
Allah ka tsare mana imanin.
Dan mijin aljana, dan billahi lazi hukuncin kisa ne kawai ina ta.
Jin aljana ni fa ba na son wannan magana. Ba na son wannan magana.
Saboda baka son mijin aljana?
Ai ni na ga mijin aljana, ni kuma san mijin aljana.
To ba ni labarin mijin aljana.
Bara na baka labari. Mijin aljana ya sha jinin yara, ya sha jinin matar Kofur Jamilu.
Subhanallah.
Kai, bari an ƙara gaya ma, ya sha jinin Kofur Jamilu, da hannuna na ɗauke shi na kai shi asibiti.
A lalle kai ka san shi kuwa. Ka ce mijin aljana hatsabibi ne dai kawai.
Babba.
To gaskiya addu'a kawai za mu dafa da shi a cikin gari.
Shi yasa fa ni ba na shiga sabgar mijin aljana.
To mu kuma za mu dage da addu'a da kuma bincike a cikin gari. Insha Allah. Amin. Ba komai, mu kuma za mu dage da addu'a da kuma bincike a cikin wannan gari namu.
Allah ya ba ku sa'a.
Amin, amin, za mu dage. To shikenan, Allah ya taimaka.
Mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana.
Samu da rashi duk na Allah ne.
Shehi, yanzu abin da kai ka kyauta? Tun safe na zo na gaya maka cewa yarinyar ta faɗi, amma shine har yanzu baka zo ba. Me kake yi? Ai baka da wani uzuri da ya wuce nata yanzu. A matsayinka na mai gida an kira ka an gaya maka matarka ta faɗi da tsohon ciki. Ina hankalinka yake? To in ka ga dama ka zo, in ko baka ga dama ba ruwanka, ba abin da ya shafa matarka ce. Shi ma wannan ya zo ya mana filastar gida, ya zo ya mana yaƙi, ya zo ya mana, eh?
Gaskiya wannan abban ba shi da alkawari, ba shi da amana. Ya mun yi da shi zai zo ya mun filasta, kuma har yanzu bai zo ya yi mun ba. Eh, bari dai in duba lambar shi na. A'a abba, ba zancen gaisuwa ba, sai ka gaida ni ba, baka da alkawari, ba ka da alkawari kawai. Ka ce in nemo wani amma abu ya gagara. Eh, ai ba haka muka da kai ba. A'a, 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 kawai sai in nemo wani ni, sai in nemo wani.
Mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana.
Mijin aljana, mijin aljana.
Samu da rashi na Allah ne, yadda da kaddara imani ne.
Wallahi lafiya lau.
Ba rashin ci, ba rashin sha. Ko a cikin gidan ne suka yi maka wani abu ne?
Ba abin da aka yi min wallahi.
Babu. To tunanin me kake haka?
Tunanin rayuwar ne ya ne.
Wannan kaddara ai ba kai kaɗai ta samu ba, har da jama'ar gari. Da haka ina tunanin ka kwantar da hankalinka, ana addu'a, an sa sauran masallatai ana addu'a. Da haka ka kwantar da hankalinka, wannan tunanin ya kamata ka rage shi, kar ka samu matsala. Da kai ma ɗanka yana ciki. Da haka sai an yi haƙuri. Bai kamata ba. Yi haƙuri, bari in ɗaga waya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yanzu na dawo gidan wallahi, na zo na samu Malam Lurwani ya haɗa kai da gwiwa. Na gaya masa ya haƙuri, ni ma daga masallacin nake, na ƙarasa a ci gaba da addu'a. A yi haƙuri, bari in mun gama zan kirawo ka. Na gode. Tunda ɗanka yana ciki, ina gani haƙuri shine magani, a ci gaba da addu'a.
Ni ma Musa, ka san me yake damuna? Wallahi ni san abin duniya ta shi ya ja mana wannan masifar da nake ciki. Ina zaman zamana, mata su zo mai 50 mai 100 ya bani, mai musu addu'a. Ko tsinan nan ya zo ya ce, ya zo ya bani 'yan dubu dubu ruwan toka. Ya ce in je in nemo mai turare, haka turaren nan na sha wahala kamun na samo. Ashe jinin yara yake ɗauka. Ashe tsinanne, ashe jinin yara, 'ya'yan yaran mutane yake zuwa ya sha. Ni ma nawa an ɗauke ban gani ba. To ni yanzu da babbar damuwa ta, ni ya za a kama ni? Addu'a ta yanzu safe ranar dare, ya za a kama shi? A kama shi ni na fita daga wannan masifa. Inda ba a kama shi ba ni ba zan daina wannan.
Dakata da Allah. Duk ba laifinka ba ne, saboda son kuɗi, wani abu na duniya da zai rufe maka ido, ya kawo maka kuɗi ka dinga wurdi kana bashi wasu abubuwa da zai je dinga cutar 'ya'yan mutane. Gashi nan ɗanka shi ma ya salwanta a ciki. Kullum abin da muke gaya maka, ya kamata mutane ku gane ba kowa ne zai zo ya gaya ma ga wani abu ka je kai wannan ba. Ya kamata ku kiyaye.
To ai ni yanzu Allah ya shirye ni, yasa nake cikin istighfar ba dare ba rana, addu'a nake yi. Allah ya sa ya bayyana shi a kama shi, ni ma na huta.
To amin, Allah ya wuce mana gaba.
Mijin aljana, mijin aljana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ah, shai.
Na'am.
Yanzu kake tafe?
Yanzu nake tafe yayi wallahi.
Sannu da zuwa.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da shiga ciki mana, tana da ciki ta zagaya ba ai jikin nata ma alhamdulillah wallahi da sauƙi. Ka shiga ciki, tana nan baya.
Sai dai ai haƙuri da ni, na zagaya na duduba duk inda zan je ɗan haɗo kuɗaɗe babu, duk waɗanda suke bi na bashi duk na dinga bin su gidaje domin in je in ɗan yi wa 'yan siyayyar mai ɗakin ka a ce ta faɗi, dole hankalin ka ya kiɗima. Ai haƙuri don Allah, ai haƙuri. To na gode, bari in shiga cikin.
Kenan ka shiga ciki, ai garin ne sai haƙuri.
Wallahi, Wallahi.
Yanayi ne kawai wallahi. Ka shiga sai ka fito, a fito lafiya.
Mai tawakkali hankalinsa kwance.
Sai ka ce daga bakin kura. Anya wannan ɗan adam ne ya cire wannan? Anya ɗan adam ne ya cire wannan takalmin? Abu kamar daga bakin kura? Anya takalmin shehi ne wannan? Anya shehi ne ya zo da wannan takalmin? Ta in kwa shehi ne ya zo da wannan takalmin, ba zai bar gidan nan da shi ba. Wannan ai sai dai shara. Gara in ɗebo nawa in bashi ya sa ya fita da shi, da dai ya fita a sake ganin shi da wannan takalmin. Gara in bashi nawa. Wannan ai ya zama sai dai shara, sai dai a ajiye shi kuma. Ta bari dai in je in ɗauko masa mai dama dama. Bari in bashi mai dama dama.
Shi kwaɗayi mabuɗin wahala, gaskiya daga ƙinta sai ɓata. Mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana.